Sarewa Radio, ruhin sauti.
To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shiri na Duniya Ina Labari. To a cikin shirin Duniya Ina Labari a yau, za ku ji cewar wani saurayi ya rantse sai ya auri budurwar da ta kamu da cutar tsida wato coronavirus bayan ikirarin kashe kanta. Wani tsohon malamin makaranta zai tare a gidan yari tare da biyan tara mai yawa kan dillancin hotunan tsaraicin ɗalibansa a yanar gizo. Wasu mutane wato sun bakwanci lahira nan take bayan wato kwankwaɗar sinadarin kashe ƙwayar cuta wato hand sanitizer. Za a ji Chelsea na kila wakalan tsawaita kwantiragin Lampard a matsayin kocinta. Sai a kasance da ni Suhailat Kamis. To amma yanzu za mu haɗe wato da sashenmu na Turanci ɗan jin labaran da ke ɗaukar hankali a yau daga Studio C ɗin a Najeriya.
Check your systems are offline.
Number one for today's hits and all-time favorites.
Sarewa Radio
is the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. First, here's a new song.
Hello and thanks for joining us as we're set to bring you the news in brief from Sarewa Radio International, Studio C in Nigeria. My name is Abdulaziz Jauro Maisamari. Germany's lockdown has been extended for another 3 weeks. This time, the rules are even more stringent. Germany's state and federal governments agreed on Tuesday to extend and expand coronavirus lockdown rules in the country. These current lockdown regulations, including the closure of schools, will now be in place until at least January 31st. A new rules has been introduced. Angela Merkel said they must be especially careful now as they are in a new and extraordinary situation. The German Chancellor said this at a press conference announcing the new rules, adding that the new, more infectious variant of the coronavirus made the situation more urgent. British Prime Minister Boris Johnson on Monday announced a new national lockdown in England, including the most stringent level of restriction since the start of the pandemic, to slow down the spiral of the new cases of COVID-19 in the same day the UK started the rollout of AstraZeneca's vaccine. PM vows to use every second of lockdown to vaccinate the vulnerable, as figures show 1 million people in England have COVID. Gulf leaders have signed a solidarity and stability agreement towards ending the diplomatic rift with Qatar at a summit in Saudi Arabia, Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman has said. The announcement came on Tuesday at the Gulf Arab leaders meeting in Saudi Arabia, with the annual summit taking place amid a breakthrough in the dispute between Saudi-led bloc and the Qatar that started in June 2017. Olumuyiwa Adejobi told the BBC that the club goers Had allegedly violated the ban on large gatherings and the reopening of clubs had broken a midnight to 4 p.m. curfew in the state. The authorities say they will intensify such raids to ensure total compliance with COVID-19 protocols. And on sport, Manchester City are closely monitoring defender Sergio Ramos' situation in Real Madrid with an eye to signing the 34-year-old Spain captain as a free agent this summer. Belgium midfielder Kevin De Bruyne, 29, is set to reject Manchester City's first contract offer and is concerned by the pace of negotiations with the club about a new 5-year deal. Tottenham are not looking to sell or loan out England midfielder Dele Alli, 24, this month, but Argentina goalkeeper Paulo Gazzaniga, 29, and English defender Danny Rose, 30, will be allowed to leave. Chelsea are willing to give Frank Lampard more time as manager, but the situation is under constant review with Thomas Tuchel, Max Allegri, Brendan Rodgers and Ralph Hasenhüttl considered the primary option if he is dismissed. That has been the size of the news on Sarewa.
Ta gaida Abdulaziz Jauro Mai Samari da ma sauran ma'aikatanmu da ke can Studio C ɗin a Najeriya. To a halin yanzu kuwa ga wasu fassaran wato labaran da ma rahotanni. Ƙasar Jamus ta tsawaita dokar kulle zuwa ƙarshen watan Janairu. Matakin da ya biyo bayan wato ganawar da shugaban gwamnatin ƙasar Angela Merkel ta yi da a ɗazunan da wasu gwamnonin jihohi 16. Sai dai gwamnatin ta koma tsaurara matakin fiye da na baya, inda wato a yanzu aka haramta tafiya fiye da kilomita 15 inda wato in ba da dalili ba a yankunan da cutar ta fi kamari. An kuma sake takaita taron jama'a da kuma tilasta matafiya da ke shigowa ƙasar su gabatar da shaidar gwaji guda biyu tare da killacewa na tsawon kwanaki 5. An kuma tsawaita hutun wato iyaye domin kula da yaransu. To ita ma dai ƙasar wato Birtaniya wato ta sake kulle a ƙasar yau tare da tsauraran matakai irin nasu wato irinsa na farko tun bayan bullar cutar corona. Prime Minister Birtaniya wato Boris Johnson ya ce zai yi amfani da wannan damar sake kulle ƙasar domin yi wa al'umma rigakafi, musamman marasa galihu. To a yanzu kuwa za mu koma Najeriya, inda a Najeriya 'yan sanda sun kama mutane wato kusan guda 71 a wani samame a gidan rawa da ake zargi da karya dokokin koronar. Lamarin dai ya faru ne a mashigar Lekki da ke yankin Surulere da ke kwaryar Lagos. Mutane za su fuskanci hukuncin da doka ta tanada. To a halin yanzu kuma sai rahotanni. To a rahotannin za ku ji wato za ku ji yadda malamin makaranta zai wato ci prison kayan yada hotunan tsiraicin ɗalibansa a Amurka. Haka zalika wasu 'yan ƙasar Rasha sun sheka har lahira bayan kwankwadar wato sinadarin kashe ƙwayar cuta wato hand sanitizer. Za ji ƙarin bayani nan gaba kaɗan, amma za mu fara da wato zuwa Saudiya. Inda a yau ne ƙasashen wato Saudiya da Qatar suka sake kulla ƙawance bayan shafe shekaru 3 ana tsamin dangantaka. A ɗazu mun tuntuɓi wakilin Sarewa Radio International da ke can Riyadh ɗin babban birnin wato Saudiya, Haris Ishak, don jin ƙarin bayani kan wato wannan cigaba da aka samu a yankin Gulf ɗin.
To alhamdulillahi, game da satasanto ko kuma mu ce game da goron gayyata da ita ƙasar Saudiya ta aikewa da Qatar, wanda ake ganin kamar cewar za a zauna a teburin sulhu. Kusan al'umma na iya cewa ko kuma mutane da dama na bayyana ra'ayinsu a nan ƙasar Saudiya cewa shi sulhu alkhairi ne, wanda kuma hakan gaskiya ne ko da a musulunci. Kuma kamar yadda aka ce ita ƙasar Saudiya ta aika wa da Qatar goron gayyata, akwai wani taro da aka saba yi na wasu ƙasashen Larabawa na yankin Asia wanda suke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa kamar irin su ita Saudiya ɗin, Dubai da kuma Bahrain da ita ƙasar Qatar ɗin.
To kusan a iya cewa kowace shekara dama sun saba yin wannan taro, to kuma a wannan karo sai kasance an ƙara kawo taron zuwa ƙasar Saudiya, wanda ana tunanin cewa ko ta ƙasar Saudiya ba za ta aikawa da Qatar wannan goron gayyata ba, sai aka ga ta aika mata da goron gayyatar, wanda kuma ɗazu da misalin ƙarfe 3:05 na yammacin yau zancen da nake maka aka ga cewa shi jirgin ƙasar Qatar ɗin ya sauka da sarki na can Qatar ɗin, wanda suka zo domin tattaunawa a taron su da suka saba yi na ƙasashen Larabawa yankin Asia masu ƙarfin arzikin ƙasa. To kuma kamar dai yadda na gaya ma, har ya zuwa yanzu ba su ce komai ba, amma dai suna nan dai har yanzu zancen da nake ma baƙi na ci gaba da shigowa. To amma kamar a iya cewa zuwa gobe ne za a fara tattauna abubuwan da ya kamata a yi, wanda kuma da zarar sun bayyana ra'ayyukansu za mu ji ina abubuwan ya dosa. Sannan shi wannan mataki na rufe musu boda da wayannan ƙasashe suka yi, ma iya cewa kamar wani abu ne wanda za a iya cewa ko dai ya shafi hasada ko wani abu na ƙasa da ƙasa, tunda in ka duba za ka ga cewa ita ma Qatar ɗin ta taso da ƙarfin tattalin arzikinta ne, wanda kuma har take ƙoƙarin ɗaukar wani kambu da za a yi wani wasa. Amma kuma su sauran ƙasashe kamar suna danganta ta ne da cewar ita wannan ƙasar akwai ko 'yan ta'adda a cikinta da sauransu dai, wanda kuma ana ga kamar dai hasada ne kawai sauran wayannan ƙasashen suke wa ita Qatar ɗin, ganin cewa ta ɗan fara tasowa ita ma. To dai wayannan su ne bayanan da za mu iya bayarwa a zuwa yanzu a taƙaice, amma a biye mu bashi zuwa nan gaba kaɗan, da zarar sun zauna an fara tattaunawa ma ji abin da yake faruwa. To kar dai ku manta har sai
To a gaida Haris Ishak, wakilinmu da ke can wato na yankin Gabas da Tsakiya kenan. Yanzu kuma sai Najeriya. Wasu masoyan asali sun yi wa iyayensu tawaye daga jihar Kano zuwa birnin Yola, jihar Adamawa, wato da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Matasan sun dira Yola ne domin samun mafaka a ɗaura musu aure bayan da iyayen saurayin suka haramta wa ɗansu auren matar sakamakon tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. To koya ta samu wannan cuta? Tambayar da wakilinmu wato Yusuf Maduba Zubairu ya fara yi wa Karima Adamu kenan.
Shi wanda ya sake ni ɗin dan ya aure, sai ya kira ni a waya, sai ya ce min na ji an ce za ki aure. Na ce eh. To ki je asibiti kafin lokacin auren ya zo. Sai na ce to. Sai na je asibiti, na ce ga abin da mijina ya ce min. Sai ya ce to. Sai ya yi min test na komai da komai, sai ya ce min ai ina da HIV. Sai na ce to, ni kam ba zan so iyayena su sani ba, don in babana ya sani hankalinsa zai tashi sosai akan maganan nan. Ni kuma ni ma sai na tsorata, ina kamar in ina zaune a gida za su gane. Sai na gudu gidan ƙanin mahaifina Bauchi. Wannan ma guduwan da na yi Bauchi yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa iyayensa suka ce ba za mu yi aure da shi ba, saboda su ba su san inda na tafi ba. Amma dai ni gidan ƙanin mahaifina na tafi Bauchi. Sai daga baya kuma sai aka je aka ɗauko ni ban da lafiya daga Bauchin, ina ciwon ciki. Su dai ba su san me ya dame ni ba, amma ni na san an gaya min wannan maganan, kuma a lokacin an ce ga magani in ka sha. Ni kuma sakamakon raina ya ɓaci an gaya min maganan nan, na ce ba zan sha ba. Gwara kawai a bar maganin, ni in mutu ma ya fi min. Na ƙi shan maganin. Sai da dai tukunna wannan ciwon aka kai ni asibiti. Aka bani maganinnika, aka ce dole in ka amfani da su in ina son zama lafiya. Shine na fara amfani da maganinnika.
To har yanzu dai wakilin namu bai tsaya nan ba, wato wakilin Sarewa Radio International a Yolan, Yusuf Modibo Zubairu, bai tsaya nan ba sai da ya samu jinta bakin matashin wato Isiyaku Muhammad kan dalilinsa na wannan kasadar. Amma ya fara ne da jin abin da ya sa iyayensa suka ke auren.
Eh, maganan tsakani da Allah, 'yan uwana suna maganan cewa yarinyan ta taɓa aure, bazawara ce, ni kuma ban taɓa aure ba.
Shi yasa suke tunanin cewa ba mu cancanta ba.
Akwai shaidun da suka nuna cewar ita yarinyar ɗin ba ta da lafiya, wadda hakan bai halatta a ce mai lafiya ya aure mara lafiya ba.
Ne tabbas maganan da ake faɗa ba faɗa ake ba, haka ne. Sakamakon ni kuma a tunanina ganin hakan shi yasa muka tsaya muka yi tambaya a gun malamai, kuma muka ji ta wani fannin ba matsala muddin mutum zai kiyaye za a iya yi mana aure. Ni kuma gudun ganin yarinyar ta yi furucin cewa daga lokacin da ta san tana da wannan ciwon, tunda ba a yawon banza ta ɗauka ba, a gun mijinta na baya ta ɗauka. Ita ma bata sani ba sai a kwanakin nan ta fuskanci cewa to tana furucin halaka kanta. Ni kuma na ga a kanta halaka kanta, gara ni kuma inda dokoki da zan bi na kiyaye, na san zan kiyaye muddin ta ce in tana tare da ni an ɗaura mana aure za ta iya zama har tsawon rayuwanta zuwa Allah ya karɓi ranta. To dalilin da ya
Kai baka ganin kamar watakila 'yan uwanka ɗin suna guje maka ne saboda kai kar ka halaka kanka, saboda kamar akwai a wasa da rayuwa a ciki?
A'a, ni a gona ba maganan wasa da rayuwa a ciki.
To ta yaya za ka kare kanka?
Zan kare kaina ta hanyoyi da dama a dangane da ita, saboda sakamakon mu'amala ta fannin kwanciya akwai hanyar da zan bi na kare kaina, kuma na riga ni na yarda da kaina kamar yanda da ina da niyyan wani abu dangane da ita, da tun a baya mun yi tun kafin na san tana ɗauke da wannan abun, amma na bi hanyoyi da dama na kiyaye duk da na san zaman aure ba kaman zaman waje ba ne.
Ka tambayi likitoci shawara akan wannan abun da kake ƙoƙari ka yi?
Eh, na tambaye su, sun faɗan. Su abin da ya sa suka ce min wannan abun, saboda su suna faɗa da yaɗuwan ciwon ba sa so. Shi yasa suka nuna min bai kamata ba, suke furucin cewa da a ce ita ce ni nake ɗauke da shi ba za ta yadda da hakan ya kasance ba. Ni kuma jinsu nake, na san ita ɗin tun kafin ta san tana da shi ta guje mutane da yawa a kaina sabida burinta ta auren har ta zo ta san tana da wannan ciwon. Ni wannan ba matsala ba ne a gona ko ma menene.
Kimanin shekaru nawa kuna tare da ita?
Eh, gaskiya ba mu fi shekara ɗaya ba hakan nan.
To baka da burin ku haihu tare?
Eh, kafin na san ko tana da wannan laruran ina da burin mu haihu, kuma har na zo na san muna tana da wannan laruran kuma ina da burin haihuwan har yanzu, amma sabida an ce a addini akwai sharaɗin da za ka iya bi domin ka kare kanka, to shi ya sa na ɗan ja baya da wannan, kuma na ce in Allah yadda zan bi na kiyaye komai nufi ne na Ubangiji. In Allah ya riga ya yi hakan shine mafi alkhairi, to mu muna farin ciki da hakan har tsawon rayuwanmu.
Ba gudu dai ba ja da baya.
In Allah yadda.
To yanzu haka dai wato shugaban ƙungiyar Adamawa Concerned Citizen Hussaini Gambo na Kura na ci gaba da tuntuɓar malamai don ɗaukar mataki na gaba. Wata kotu a Amurka ta ci tarar wani tsohon shugaban makaranta a jihar Ohio tarar daloli tare da hukuncin zaman gidan yari bayan samun da laifin yaɗa hotunan tsiraicin ɗalibansa. Bashir Ibrahim na da cigaban labarin.
Kotu ta ci taron tsohon shugaban makaranta dala miliyan 3 bayan samun shi da laifin yin kutse a wayoyin ɗalibansa tare da yaɗa hotunan tsiraicinsu a yanar gizo. Stephen Kyle Goodlett, tsohon malamin makarantar Kentucky ne, jihar Ohio, kudancin Amurka. To koya sauran malamai a ƙasashe masu tasowa suka ji da irin wannan lamari?
Sunana Muhammadu. Gaskiya abin bai min daɗi ba, da su ɗaliban da kuma shi ma malamin. Don ɗalibai su abin da suka yi bai daidai ba, tozartar da kai ne. Ku ɗauki hoton jikinku ku sa shi a hoto kuma ku sake ajiye shi a waya. Wannan ba abu ne wanda yake bai daidai ba, sama ba a hankali a ciki, ba wayo a ciki.
Jaridar Louisville Courier ta rawaito wata kotu ta taɓa yanke wa shahararren mai kuɗin Stephen Kyle Goodlett hukuncin shekaru 9 a gidan yari bayan da ya amsa laifin saye da sayar da hotunan tsiraicin ƙananan yara. Malamin da kotu ta tuɓe wa rigar kunya Ya tabbatar da kansa yake karɓan wayoyin salulan ɗaliban, kana ya ɗauki hotunansu na tsiraici ya yi dillancinsu a yanar gizo. Wannan dai mataki ne na mugun ɗabi'a.
Sunana Muhammad Kabir. To, hukuncin da aka ɗauka ni a gona gaskiya yayi daidai, don ya cancanci ma ƙara mar da duka.
A shekarar 2016 an samu wata matashiya mai shekaru 20 da ta fara fallasa mutumin bayan arba da hotunanta da ta ɗauka a shekara ta 2011 a wani shafin batsa na ƙasar Rasha. Dubun mutumin mai shekaru 40 ya sake cika ne bayan da wasu mata shida suka gurfanar da shi bisa zargin ɓata suna da cin zarafi. Yanzu haka dai alkali ya umarci kasafta kuɗin tarar daidai wa daida tsakanin matan, inda kowacensu za ta samu dala 6,000 nan take, tare da yankewa Goodlet hukuncin zama a yari nan da wasu shekaru 4. Ƙarshen rahoton kenan, Bashir Ibrahim, Sarewa Radio International daga Yola a Najeriya.
To ma sauraro da ma kallon mu, karar ku shagala ko kuma sha'afa, kuna da tare ne da Sarewa Radio International cikin shirin nan na Duniya Ina Labari. Kar ku manta kuna kuma iya sauke wato manhajan Sarewa Radio akan wayoyinku a Play Store. Haka zalika kuna iya kuma sauraron wato shirye-shiryen mu kai tsaye ta Tune In. To a yanzu kuma za mu koma can ƙasar Rasha. Aka ce idan mutuwa ta yi kira, wato babu shi ko babu shiri sai an je. Mutane da dama sun mutu bayan shan sinadarin wanke hannu don kashe ƙwayoyin cuta, wato hand sanitizer. Faruwar wannan lamari ya tada hankulan al'umma a ciki da ma wajen Rashan, ganin yadda sinadarin kashe ƙwayar cutar ya yi tasiri a ko'ina saboda yawan amfani da shi a wajen kariyar cutar corona. To a yanzu kuma sai labarin wasanni. Manchester City na sa ido kan mai tsaron baya wato Sergio Ramos daga Real Madrid, yayin da Kevin De Bruyne ya yi watsi da ta yi Manchester City din. Tottenham ta ce Dele Alli baya kasuwa, amma mai tsaron raga Polo wato Polo a Gazini yana kasuwa. To ƙarshen labarai da ma rahotanni da muka mutane dai a wannan yammaci kenan. Kuna iya wato turo mana, ko in ce kuna iya kiran mu ta wannan layi da muka wato ajiye muku ta WhatsApp domin mu tattauna da ku kan labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a labarai da muka bayar. Kana idan kuna da wasu wato labarai da suka fi ɗaukar hankalinku ta yankunanku, kuna iya wato gaya mana. Kamar yadda aka saba, kamar yadda na faɗa dai, kar ku manta kuna iya sauke manhajar Sarewa Radio International akan wayoyinku. In kuka je Play Store ku danna Sarewa Radio International, sai ku sauke manhajar, za ku je wato shirye-shiryenmu da muka yi muku tanadi babu kama hannun yaro awanni 24. Haka zalika kuna iya wato sauraron mu ta Tune In. In kuka je kuka danna Sarewa Radio zai fito muku, sai ku wato sauraron mu kai tsaye. So ga ma nan kiranmu na farko, bari mu ji wane ne. Salamu alaikum, barka da wannan lokaci. Salamu alaikum, barka da wannan lokaci, wa muka samu?
Hello?
Yawwa, barka da wannan lokaci, wa muka samu?
Abdullah Ismail daga Niamey.
To Abdullah Ismail, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Yawwa. To kamar wani labarai ko ya fi ɗaukar hankalinka a cikin wannan shiri namu?
Ita gaskiya labarin Saudiya da Qatar shi ne fi ɗaukar hankali na.
Suka kulla kawance ba bayan tsawon shekaru 3 ana tsamin dangantaka.
Eh haka, wannan ya nuna cewa kenan su sun yi amai sun lashe kenan.
Suwa kenan?
Su ta Saudiya da ƙawayenta ba.
Eh, da Ok, to kamar kana ganin akwai wani abun nan mai bullewa kenan? Akwai hanya mai bullewa a kawancen tasu?
Kika ce ma?
Akwai hanya mai bullewa a kawancen tasu? Kamar akwai wani mafita haka kana gani, akwai wani ci gaba da za a samu?
Eh, kwarai ko za a samu ci gaba sosai, musamman ma ta fannin su binnan talakawan Qatar ɗin, saboda an samu su takunkumi, babu abin nan, babu zirga-zirga tsakaninsu da makwabtansu.
So kana ga za a samu sauki kenan a tsakaninsu?
Eh, kwarai ko za a samu sauƙi kwarai ko, musamman ma a fannin tattalin arziki, duk da dai wannan takunkumin da suka samu ta bai taka karya karya ba.
To kamar ga su Saudiyan fa, su ma kana ga za su samu, akwai wani tasiri ne na kulla kawancen nasu da ita ba Qatar ɗin?
Hello?
Yawa, muna tare?
Na'am, eh, ina jin kika ce mi?
Nace kamar ita Saudiya, tunda ka faɗi na Qatar ɗin misali, kamar ita Saudiya kana ga akwai wani riba da za ta samu?
Eh to, ba cewa dai ba za a rasa wani riba ba, amma ita yi riban da take so shine ita ƙasashen da Qatar take abin nan mu'amala da su ta katse wannan mu'amalar da take yi da su. To wannan kuma ina ga babu wani mai yiwuwa ta Qatar ɗin ba za ta yarda da wannan ba, saboda ita ƙasa ce mai incin kanta kuma ta san abin da take yi.
Da muna godiya sosai Abdullahi Ismail da naka gudunmawa, da fatan zaka ci gaba da kasancewa da mu.
Insha Allah, ta tashi lafiya.
To muna godiya sosai Abdullahi Ismail kenan da ya kira mu daga can Yamai ya kuma ba mu nashi gudunmawa. Bari mu ji waye a bayan Abdullah. To salamu alaikum, barka da wannan lokaci. Halo, barka da wannan lokaci, wa muka samu? To wannan dai ya kama mu, amma ga bisa dukkan alamu network din naki ya ki bari mu wato fahimci juna. Idan kana jin mu sai ka kuma kira sai mu fahimci juna da kai ɗin ko da ke. To salamu alaikum, wa muka samu?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malama, barka da yamma.
Yawa, barka da wannan lokaci, wa ke magana?
Muhammad ke magana daga Jidda.
To Adam Muhammad, barka da shigowa. Ka ji labarai da muka bada cikin wannan shiri, wanne fi ɗaukar hankalinka?
Eh wallahi na ji labarai, wanda labarin da ya fi ɗaukar hankali wannan wanda ya fi wanda suke soyayya ne, kamar wai la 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 wanda yake tana abin ko da HIV ma zai aure ta, irin wannan abin suna soyayya wai kamar wai Laraba suna cewa Romi abin Romeo and Juliet.
Eh, wato Laila da Majnun.
Fa to gaskiya akwai wasu gurare muhimmi da ya kamata mai abin mu ajiye hankali, dan sai masu magana wai su ce ai ni shi soyayya kauniya kawai. Idan mutum har yana sa abu baya, idan har mutum yana sa abu baya gani gaban sa, sai ya sa ya mallaki wannan abin da kafin hankali sai ya kwanta. Yana magana yana cewa yana ya abin cikin rahoton yana cewa wai ya tambayi malamai, malamai ba shi dama suka ce wai ba laifi bane aure. Wannan abin magana nan wannan ba ɓangaren malami bane. Duk wani malamin da ya bada wannan fatawa, ya bashi wannan fatawa, bashi wannan shawara, aka ce wallahi malamin ne ya kuskure. Kowane malami ne ya shakan ya kuskure. Zan iya ja da wannan malamin.
Ya yi kuskure. Me yasa kace malami ya yi kuskure?
Yau ba abin magana hajiya, kowane ɓangare yana da wanda zai bashi shawara. Yanda Allah ke cewa ku tambaye masana idan ba ku sani ba. Anan Allah bai ce ku tambaye malamai idan ba ku sani, ko kuma ku je ku tambaye malaman Qur'ani da hadisi, mu yace ku tambaye masana. Yanzu kamar fara yake ce da ya je tambaye likitoci, likitoci sun bashi shawara, sun masa hannunka mai sanda kan kar yayi. Ne wannan ɓangaren nan ɓangaren likitoci ne ya kamata su baka shawara. Yau idan kana fama, yau idan har misali kina fa abin kana ba Allah kiya kana fama da wani ciwo, sai ka je gun wani malami ka ce masa ai ga ciwon da nake fama da shi, ga ciwon da nake fama da shi, ko kuma gun likita zaka je.
To Adam, kenan ba aure kuma tana son shi misali?
Wurin likita zaka je domin wannan A'a, wannan ai addinin musulunci hajiya, addinin musulunci ya bada dama idan masu ci irin idan irin da irin kamar misali irin wannan Allah ba Allah dage wannan cutar nan, kamar misali irin wannan mai cutar nan za ta iya auren mai cuta mai ci wanda yake da wannan cuta kamar wannan. Amma kuma bai kamata aura, bai addinin musulunci bai kamata ta je ta aure wanda ba shi da wannan cutar nan ba.
To ya kuma idan aka dace wanda yake da cutar kuma ba ta son shi, wanda bai da cutar take sofa.
Idan addinin musulunci bai bada dama ta je ta aure, to idan ta je ta aure shi wannan cutan fa, shine abin magana. Wannan cutan kare garkuwar jikin ɗan adam.
Shi Muhammad ɗin ai a rahoton, a maganin shi yana cewa zai bi, akwai matakan kariya da zai bi ya kare kanshi.
Wallahi hajiya, duk matakan, duk abin, ko dai yaro ne zan ce shi yanzu, amma duk wani matakan kariya ne kare ka nisanci irin wannan cutar nan, shine abin da likitoci suka nuna mana. Mutum ya nisanci mai irin wannan cutar nan.
Misali akwai wasu likitoci da suke kira na kar a kyamaci wa'innan masu irin wannan cutar.
A'a, daman ba za a kyamaci mutum ba hajiya, ba za ka ba za ka abin ba za ka
To kamar idan yi mata haka din, ya ce ba zai aure ta ba misali, ko ya fasa ko wani abu dai makamancin haka, baka gani kamar zai sa ta ji ko ta ma aikata abin take so ta aikata? Misali ai ta ce tana so ta kashe kanta ne.
Wallahi hajiya, duk abin irin ba zan ɓoye muke irin wani abin irin wani halan duk mun shi, duk abin mun shi cikin mun yi abin mun yi ko ba mu yi ba. Akwai wata, ba ɓoye muke, akwai wata yarinya da abin ne mai ta santa, amma da iyayenta suka ji abin suka ce ba za ba aure ta ba, haƙuri ne na haƙuri da barta, amma kuma ta yi barazana za ta kashe kanta. Ita ba ta haƙuri ne, ta ba ta haƙuri ne, ta bi maganar iyayenta har ta bi maganar iyayenta, abin ta samu wanda za ta abin ta auri wanda za ta aure. Haka irin wannan duk yaranta ne kuma yake kawo haka, ajiya gaskiya ga to ni yanzu ba yaro ba ne, babban mutum ne, alhamdulillah.
To tunda ka ce yaranta ne, wani shawara zaka ba wa shi Isiyaka Muhammad?
Yawwa, ai ya kamata abin da zan ba yayi haƙuri, shawarar zan ba shi yayi haƙuri, ya bar roki abin ya roki Allah, Allah ya zawa masa alkhairi, ita ma kuma Allah ya mata alkhairi, kuma ya ci gaba mata addu'a, Allah ya mata wannan annoban da ya dora mata. Shine fa, domin kowane cuta yana da magani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu cuta da Allah ya ce face sai Allah ya halicci maganinta. A cikin riwaya mamu, cikin wani mamu hadisin, malamai suka ce a san wanne zai fara taba kasa ba, cuta zai fara taba kasa ko magani ne zai fara kasa cikin Allah ne kwa.
To muna godiya sosai Adam Muhammad daga Jidda, da fatan zaka ci gaba da kasancewa da mu.
Allah ya sallame, Allah ya sallame, yana da kyau insha Allah ya barke.
To wannan kenan, wato Ahmad Adam daga can Jidda, inda ya kira mu ya ba mu tasa gudumar. Bari mu ji wani ne a bayan Adam ɗin. Barka da wannan lokaci, wa muka samu?
Kuna magana da Yusha Usadi Liman da ƙasar Sudan.
To Yusha, barka da shigowa cikin shirin nan na Duniya Ina Labari.
Yawa, barka ka dai, barka da dare.
To kamar wani
Muna godiya da daman da kuke ba mu.
To kamar wani labari ya fi ɗaukar hankalinka?
Eh, abubuwan da suka fi ɗaukan hankalina guda biyu ne.
Ta.
Na farko, wannan malamin makaranta ba Amurka da kotu ta ɗaure masa ɗaurin shekara 2 da kuma tara da aka ce shi. Wannan abu ne mai kyau, duba da yadda malami an kai yaran domin ya ba su tarbiyya. Aka ce kuma malami ne yake ɗaukan hotunan su na batsa yana saka a intanet, wannan abin tir ne da Allah wadar a kan shi. Lallai wannan hukunci ya yi daidai. Duba da a nan Afirka ma akan samu irin wannan matsalolin, a ce malami ya ma ɗalibin shi fyaɗe ko malamin jami'a, don ko a bara ma akwai professor da aka kore shi a wata jami'a a kudancin Najeriya. Saboda an kama shi yana waya da ɗaliban shi, yana so ya lalata da ita ya bata makin jarabawa. To irin wannan abubuwan suna faruwa.
Da ke shi wannan ɗin misali an kama shi ne yana wato yaɗa hoton batsa ko na yara ɗalibai kenan. To kamar ana iya samun wannan masu ma masu yaɗa hoton batsa na ɗalibai haka a Najeriya ko in ce ko kuma Afirka?
Sosai kuwa za a iya samu. Za a iya samu tun da sayan su ake yi, sayan su ake a intanet, cinikin su ake yi.
To
don haka za a iya neman na
yaran ne suke tura musu ko kuma su suke zuwa su yi su dabaru misali su samo hoton?
Eh, za su iya karɓan wayoyin yaran, tun da yanzu mata wani lokacin sukan ɗauki hotunan su, babu riga da sauransu, sukan ɗauki hotunan su haka su ajiye a wayan su. Malamin zai iya ansa da sunan cewa ya anshe, cewa ya ga wasu abubuwan da ba daidai ba a cikin wani ya ɗauka ya tura ba tare da ita kanta ta sani ba, tunda an ce su ma kuɗe musu.
To kenan yanzu ana iya cewa kenan ai akwai password misali da ake sakawa.
Eh, password zai iya sa ta buɗe, zai iya mata barazanar cewa ta buɗe, ana yin haka. Ana yin haka, malaman suka anshe waya gurin ɗalibi a ce a fito da ita lokacin da ake tsakiyar masa karatu.
Ya fito da ta sa ma doka.
Ok, ka yi batun maganar mata suna iya ɗauka hoton su ba riga haka ko na wani ɓangare da na jikinsu su aje a wayansu. To kai a tunaninka me yasa suke haka?
To, wani lokacin kisan zamanin nan da ya lalace, wasu samarin sukan faɗa ma 'yan matansu in suna son sai sun ga wani part na jikinsu. Don haka su ma sukan tura da kansu, sukan ɗauka don kowa nan Sudan haka ya taɓa faruwa, na ganin kusan 2017 ne akwai ɗaliba wanda university take ta ɗauki hotonta tun daga sama har ƙasa ba kaya, ta fito daga wanka ta tura ma saurayinta. Garin wannan ya je gurin wannan ya je gurin wannan, abin ya ta karaɗe duniyar su, duk kusan ɗaliban da suke da sunan mafi yawanci sun ga wannan bidiyon. To haka yakan faru, sukan ɗauka da kansu.
To kamar kana ga su ɗalibai masu yin haka ɗin ma wani mataki ya kamata a ɗauka a kansu?
Eh, su ma ya kamata a ɗauki mataki na hukunci a kansu. Bai kamata a ce malamin shi kadai aka abin da aka hukunta, bai kamata a ci an ɗauki kuɗi an ba su saboda ya tallata hotunan su ba, tunda su ma sun taimaka. Inda ba su ɗauka ba, su ba zai karɓi wayansu ya musu kuɗi ya saka a ciki ba. Inda ce ɗaukan sai tilasta musu ya ɗauka, to a iya hukunta su kuma a ce an ba su diya. Amma wannan diya da aka ce an ba su shi ma kuskure ne, saboda su ne kusan musabbabi, dan da ba su saka hoton nasu ba shi ma ba zai gani ya tara intanet ɗin ba.
To sai ka yi kira ga su ɗalibai da ma wato malamai masu irin hannun wannan bawan Allah.
Eh, muna kira ga ɗalibai su kiyaye, su gane cewa wannan ba ɗabi'a ce ta gari ba, ba kuma ɗabi'a ce mai kyau ba. Su ma malamai wana kira gare su da su ji tsoron Allah, su sani cewa amana ne aka ba su, amanan yaran mutane, ya kamata su ƙoƙari su kiyaye. Abu labari kuma na biyu shine wanda ya ja hankali na game da wancan wanda ake kira da cewa zai aure mai HIV.
Wato
Wannan babban kuskure yawa, babban kuskure ne zai a rayuwar shi, domin Allah subhanahu wata'ala ya hana mu kai gurin kanmu gun da za mu hallaka. So kowa ya san zuwan da aka ce da HIV, in ka kamu da shi cuta ne wanda ake ce ba magani, sai dai a ba mutum magani da zai samu sauƙi. So ko hukumomi ma ya kamata su taka masa birki. Wannan abu ne ya shigo, hukuma ya kamata ɗauki mataki a kan shi, ba wai maganan malamai sun bashi fatawa ba, ba wani malami da zai bashi fatawa kan cewa ya je ya auri wanda take da HIV.
To ai kuma in dai ka ji rahoton da kyau misali, a ciki yana cewa zai ɗauki matakan kariya.
Ba wani matakan ba wani shiri da zai, saboda za ta ɗaukar reza ta yanke kumbanta, ta yanka jikinta, shi ma ya zo ya ɗauka. Ai zaman yau, zaman guri ɗaya ya wuce zaman uni ɗaya, zaman aure ne aka ce ai. Za ta iya yin brush, shi ma ya ɗauki brush. Kiran da muke yi gare shi ya ƙoƙari ya janye wannan ƙudurin. Maganan kashe kanta ta faɗa ne, ba za ta iya kashe kanta ba. Don haka muna kira gare shi ya gaggauta janye wannan ƙudurin nashi, domin wannan ƙudurin nashi ma haramun ne a musulunci.
Ita ma yarinyar da ta kashe kanta misali.
Ita kuma yarinya Yawa, ita kuma yarinya ta haƙura kar ta kashe kanta, tunda akwai masu wannan cutan, ta nemi mai daidai ita mai irin wannan cutan ta aura, zai fi mata alkhairi, shi ma zai fi zama alkhairi a gare shi, domin aure ana yi ne don a ƙaru. Ba zai yiwu ce ya auri macen da babu wani alaka da ita, sai dai kawai su zauna su yi fira da sauransu, ba zai yi ba. Duk wani matakan kariya da zai ɗauka ba zai masa amfani ba. Matakan kariya kenan ya ba ta haƙuri, ya je ya auri wanda take da lafiya, shi ita ma ta je ta samu daidai ta mai cuta irin ta ta aura. Muna fatan kuma Allah ya kawo mata mafita. Amma ba mafita ba idan ta ce za ta kashe kanta ya aure ta. Assalamu alaikum, nagode.
To muna godiya sosai wato Yusha Usadi daga can Sudan, da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa da mu a daidai wannan lokacin.
It's reality. We're not arguing.
Me wala sai kuma.
Kaji rigima. Hakika, zahiri.
Katako ko ya yi shekara 100 a cikin ruwa ba zai taba zama kada.
Ah, wallahi, direct translation doesn't even make sense.
Ah, no, dole zaki gaya mana.
If you can look for something, an acronym zan kira shi ko synonym ne? Yawa, sorry, a synonym. That synonym, whatever.
Shi ne nake kira jaloism.
No. Jaloism. Zahiri tare da mu.
To wannan kenan, idan kuka kasance da Sarewa Rediyo wato za ku wato samu Wance za mu gabatar muku da shirye-shirye daban-daban masu ɗebe kewa, masu faɗakarwa da kuma kayatarwa da ma kiɗe-kiɗe. To Zulai dai ne, Allah sa na kira sunan daidai, wato Zulai dai ne Yusuf, mun ga sakonka. Prince Ahmad Amoiva, to kace masha Allah, ina sauraron ku daga nan wato Kano. To muna godiya sosai. Adam Muhammad kace lallai ai ba shekara ba, ko duk rayuwar duniya yayi ba zai taba zama. To fa to yana dai magana ne akan wannan tallan shiri na zahiri da muka wato saka. Muna godiya sosai. Salim Zubairu Fage, kai ma kana kallon ma wannan lokaci, muna maka fatan alkhairi. Mustapha Dan Malam Husaini kace gaskiya shirin ku yana kayatar da mu sosai. To muna godiya. Abubakar Sadiq Belil, kana kallon mu a halin yanzu. Dashiru Muhammad, kai ma kana kallon mu, muna maka barka da wannan lokaci. Kabiru TK Kauran, Kauran, to Allah sana kira sunan daidai, kai ma kana kallon mu. Ibrahim Simi kace Sarewa Radio International, ina muku fatan alkhairi. Suleiman na Abdullahi Farakwai Aminu kace ina muku fatan alkhairi. Hafiz Aliyu Kabade kace salam, barka da aiki. To muna godiya. Ilyasu Mati kunce Mati kace ina muku barka da warhaka. To kai ma muna maka barka da warhaka da ma sauran masu kallon mu da masu sauraron mu a daidai wannan lokacin. Abdulkadir Ibrahim Baita kace ina muku fatan alkhairi, ina jin daɗin wannan shiri. Abubakar Abdulrashid kace barka da wannan lokaci. Abdulaziz Isa Gadanya kace daga jihar Kano, karamar hukumar Bagwai kake kallon mu kai tsaye. To muna godiya. Abubakar Sadiq Belel kace hakika ina jin daɗin wannan shiri, ina Allah kara basira. To amin. Muna nan dai, muna nan muna ta laluba. Abubakar Ismail kace barka da wannan lokaci. Yusha'u Sadi kace muna godiya sosai da kuka ba mu damar muke wato faɗan albarkacin bakin mu. Mun yi muku fatan alkhairi, kwance muna muku fatan alkhairi daga Yusuf Yusha'u Sidi, wato Sadi Liman a ƙasar Sudan. To muna godiya sosai. A Walansi Gudun Wawa kace salam Sarewa Radio International, kwana biyu ba a ji ni ba, da fatan kowa yana lafiya. To kai ma muna dai maka fatan alkhairi, da fatan kuma kai ma kana cikin koshin lafiya. In aka ji shiru aka ce lafiya ce. Kabiru TK Kaura ka ce masha Allah, ina sauraron ku daga garin Azare, Bauchi State. To muna godiya sosai, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Suka Fullo kana kallon mu a halin yanzu. Abdullahi Ke Umar, kai ma kana kallon mu a halin yanzu. Muna muku marhaban lade wato da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Ina Labari. Ibrahim Sani, kai ma barka da wannan lokaci. Sa'id Abdulrahman, kai ma barka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Ina Labari. Da fatan kuma kuna jin daɗin wannan shiri da ke zuwa muku a halin yanzu. Ba za mu manta da ku ba kuma mutanen da kuke kallon mu a Instagram, mutanen YouTube kuma muna godiya sosai. Mutane da suke bin mu ta wato Tune In kuma muna muku fatan alkhairi, musamman mutanen Saudiya, mutanen Niger, mutanen Chali, mutanen Kamaru, mutanen Ghana, mutanen Burkina Faso, mutanen wato Faransa, mutanen Jamus, mutanen Belgium, duka muna muku fatan alkhairi. Mutanen Najeriya bugu da kari kuma ba za mu manta da ku ba. Muna kallon ku kuna wato bibiyan wannan shiri ta Tune In. Muna godiya sosai a daidai wannan lokaci. Abu Huzaifa Ahmad Gawuri kace barka da dare, ina sauraron ku daga garin Abuja. To muna godiya sosai. Kabiru Tike Tukur kace ina Nazar, da fatan yana lafiya. To Nazar yana lafiya lau, alhamdulillah. Muhammad Adamu kana kallon mu a halin yanzu. Bashir A Aliyu kace fatan alkhairi Hajiya Suhailat, da fatan ma'aikatan Sarewa Rediyo duk suna lafiya. To alhamdulillah muna lafiya, da fatan kuma kuna cikin koshin lafiya. Isa Ibrahim kace barka da aiki. To muna godiya. Kun ce muna godiya kadi. Isa Ibrahim kana kallon mu kun ce tare da wato Ibrahim Sani, kai ma kun ce kuna kallon mu a daidai wannan lokaci. Da fatan kuna jin daɗin wannan shiri da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Abdullahi Abubakar, kai ma kana kallon mu, barka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Ina Labari. To kuna dai iya laluɓar mu akan wannan wato lamba da muka ajiye muku don ku kasance da mu a cikin shirin a wannan dare.
Mutanen mu na Instagram, ina kallo kuma kuna shigowa. Turaren Wuta Blog kin shigo, muna godiya sosai. Yakubu Sa'idu, kai ma ka shigo, kuna da yawa. Ana ji ta shigowa, to muna godiya sosai da kasancewa da kuke yi da mu. A da fatan za ku ci gaba da sauraron wannan shiri na Duniya Ina Labari. Sa'id Abdulrahim kace, kunce Abdulrahman kace, gaskiya shirin ku yana kayatar da mu. Allah ya kara basira, daga Sa'id Abdulrahman daga Wudil. To muna godiya, Wudil a Kano kenan. Abba Musa Dahiru kace barka da kowane lokaci kana tare da mu, to muna godiya sosai. A wurin su gudun wawa, barka da shigowa. Abubakar Sadiq Bele kace fatan alkhairi daga nan Yola, wato can Yola kenan. Mabin Ishaka, kai ma barka da shigowa. Usman Abdullahi kace barka da wannan lokaci, Allah ya kara ɗaukaka. Usman Electrician a Kano, to muna godiya Electrician. Abdullahi Ke Umar, kana kallon mu, muna maka marhaban lale a cikin wannan shiri. Muhammad Adamu kace barka ku da dare, ina kallon ku daga Adamawan Najeriya, to muna godiya sosai. Sannan ku kuma da jimirin kallon mu da ma sauraron mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Usman Abdullahi, kai ma mun gasa kun ka kace barka da dare, Allah ya kara ɗaukaka da basira. Babbaji ka kace gaisuwa da fatan alkhairi. Bashiru kace masha Allah, ka yi rubutu da ajami, to muna godiya. A walansi har yanzu kana kallon mu, muna maka marhaban lale karo na uku ko in ce na huɗu a cikin wannan shiri na Duniya Ina Labari. Ma bin Ishaka kace ina muku fatan alkhairi, ina kallon ku daga Algeria ko kake nufi, to muna godiya sosai da fatan wannan shiri yana kayatar da ku. Kamar yadda na faɗa, kuna iya wato sauke manhajan Sarewa Radio International akan wayoyinku a Play Store. In kuka shiga kuka danna Sarewa Radio International kuka sauke, za ku saurari wato shirye-shiryen da muka yi muku tanadi, babu kakkaftawa, masu daɗi, faɗakarwa da kuma ɗibikewa a wato awanni 24. Haka zalika kuna iya zuwa wato Tune In ku saurare mu kai tsaye, ku ji shirye-shirye da muka yi muku tanadi shi ma awanni 24, babu kakkautawa, babu kama hannun yaro. To a dai ci gaba da kasancewa da Sarewa Radio International. Kuna iya kuma kiran mu, kar ku manta, akan wannan layi da muka saba ajiye muku don mu tattauna da ku dangane da wato labarai da ma rahotanni da muka wato kawo muku a wannan daren. Kabiru TK Kauran kace gaskiya duniyar nan tana buƙatar addu'a, misali abin da ya faru wannan satin a garin Jama'are da ke jihar Bauchi, yadda wasu matasa suka yanke gaban wata wato yarinya 'yar shekara 6. Gaskiya dai kan wannan ma dai abun dubawa ne, Allah dai ya shige mana gaba. Shi me ke kawo wato irin wannan aikin ta'addanci? Me ke kawo irin wannan? Shin son zuciya ne ko kuma rashin aikin yi? Duk dai wannan abun ayi tambaya ne. A Roland Beki kace daga nan birnin Gombe kake kallon mutum, muna godiya sosai da fatan kuma kana jin daɗin wannan shiri. Bello Usman kace Bello Usman, masha Allah, to muna godiya. Abdulaziz Ibrahima Ibrahim tare da wato Babba Jika kuna kallon mu, muna muku marhaban lale. Grema Muhammad, kai ma kana kallon mu a daidai wannan lokaci, muna godiya sosai. Umar Bala, kai ma tare da wato Is Umar Abu Adnan kuna kallon mu a wannan lokaci, muna godiya sosai da kasancewa da kuke yi da mu. Kar ku manta kuna iya kiran mu akan wannan layi da muka wato saba ajiye muku a wato a ta WhatsApp kenan, sai ku kira mu mu tattauna da ku a cikin wannan shirin kai tsaye akan wato labarai da ma rahotanni da muka yi muku wato a wannan daren. Lambar dai da za ku kira mu ita ce wato plus alamar tarawa kenan 1 35246221880. San kuma kira masu ɗaukan alkalami su ɗauka, masu ɗaukan takarda su ɗauka, masu rubutawa a biro duk ku ɗauka. Wato plus alamar tarawa kenan 1 3 524622188 akai za ku kira mu amma ta WhatsApp sai mu tattauna da ku a cikin wannan shiri na Duniya Ina Labari wanda ke zuwa muku daga nan Sarewa Radio International Studio B da ke Jamus. Abba Ibrahim, kace kana kallon mu daga Ɗanbatta da ke jihar Kano. Lalle kam kasa na buƙatar addu'a, to Allah ya taimaka, Allah kuma ya shige mana gaba. Sa'id Abdulrahman kace to kace daga ina wannan gidan rediyo take? To wannan gidan rediyo dai tana ƙasar Jamus, sannan babbar tashan tana can Amurka. Kazalika idan kana son ka saurare mu kai tsaye, kana iya wato zuwa wato ya tune in ka danna Sarewa Radio, zai fito maka. Sannan kuma kana iya ka je ka sauke manhajar Sarewa Radio a kan wato Play Store, ka danna Sarewa Radio International, zai fito maka. Za ka iya jin wato sauraron shirye-shiryen mu da muka yi muku tanadi a wani 24. Hatta wannan shiri da kake ji yanzu yake tafiya kai tsaye, shi ma kana iya jin shi ta wannan application din mu. Sannan kana iya jin shi shi ma kai tsaye ta tune in a daidai wannan lokaci. Kana kuma iya ziyartar kwance kuna iya ziyartar wato shafukanmu na sada zumunta la Facebook, a YouTube, Instagram, a Twitter da dai sauransu @SarewaRadio. Idan kuka je za ku kalla duk wasu muhawarori da sauran masu sauraron mu suke tafkawa a gurin, sai kuma ku tafka naku. Abubakar Sadiq Husaini kace fatan alkhairi daga nan garin Hadejiya, jihar Jigawa. To muna godiya sosai. Abu Huzaifa Ahmad Gawuri, kana kallon mu a daidai wannan lokaci. Yusuf Muhammad, kai ma kana kallon mu, muna maka marhaban lale a cikin wannan shiri. Abubakar Sadiq Belal kace hakika ina jin daɗin yadda wannan shirin ke gudana cikin kwarewa da jan hankali. Allah ya kara ɗaukaka. Daga Belal, jihar Adamawa. To muna godiya sosai, inda yana kayatar da ku dama shi ne wato burinmu. Awalu Aliyu, kana kallon mu a daidai wannan lokaci, godiya. Ado Ibrahim, kai ma kana kallon mu a daidai wannan lokaci, muna godiya sosai. Ma Wahab kace kana mana fatan alkhairi. Kabir Usman kace assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Kabir Usman Getso, to muna godiya. Sa'id Abdulrahman kace a huta lafiya, to da fatan kai ma za ka huta lafiya a cikin wannan dare. Nasiru Boba kace akwai buƙata. To muna godiya sosai da naka ra'ayin a cikin wannan shiri. Daga Jimeta, ina gaba ka saurari farkon shirin ba ne, tun farko muna labarai ne a farkon shirin, kowa kuma sai ya kira mu ya ba mu nashi gudumawar. Yau kuwa muna godiya kuma da naka ra'ayi a cikin wannan shiri, da fatan zaka ci gaba da kasancewa da mu, da fatan kuma wannan shiri yana ƙayatar da kai a ma daidai wannan lokacin. Ibrahim Musa, kana kallon mu a daidai wannan lokaci, muna maka fatan alkhairi. Muhammad Bashir, kai ma kana kallon mu, ka ce Allah ya ƙara basira. Daga Bashir, ko in ce Muhammad Bashiru, wato a Kogi State, to muna godiya sosai. Kabiru TK kace namba kake so, namban da za a kira kenan a WhatsApp ɗin. To namban da za a kira dai kamar yadda na faɗa shine plus alamar tarawa kenan 13524622188. Akai za a same mu amma ta WhatsApp, sai wato mu tattauna da ku dangane da labarai da kuka ji. Zan sake kira tun da ka buƙaci a kira, wato plus alamar tarawa kenan 13524.
4622188 a kai za ku same mu, amma ta WhatsApp sai mu tattauna da ku a cikin wannan shirin. Da fatan Kabir Tike ka ɗauki wannan namba. Muhammad Abdul, muna biye da ku daga Muhammad Abdul a Nijar kenan, to muna godiya sosai. Bashir Aliyu ka ce to muna godiya, kai ma dai kana dai wato ƙorafi ne akan ba ma samu waƙoƙin. Akwai wato shiri na musamman da za mu wato ake gabatarwa a gidan wannan rediyo, wanda shi waƙoƙin Hausa ne zalalanta, sai ku kasance da mu ko kuma tsumaye mu don jin wato wannan shirin. Harun Adam, ko in ce Harun Adam, kace fatan alkhairi kake mana, to muna godiya sosai. Awal B Yusuf, kana kallon mu a daidai wannan lokaci. Umar Muhammad kace kana mana fatan alkhairi. Usman Abdullahi kace a gaskiya yau na fara sauraron gidan rediyo kuma na gamsu da irin yadda kuke gabatar da shirye-shiryen ku. To Allah ya ƙara, ko in ce Allah ya ɗaga wannan gida da ilahirin ma'aikatanta. To muna godiya sosai, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri kamar yadda wato kuka faɗa a daidai wannan lokaci kenan. Sagir Salisu kace assalamu alaikum Sarewa Radio, barkanku da dare, muna jin daɗin wannan shiri sosai, ku tashi lafiya daga Sangiru Salisu. To muna godiya sosai, ce kana Libya. Da fatan kuma za ka kai ma ci gaba da kasancewa da mu ɗin a daidai wannan lokaci. Kamar na faɗa, ba zan manta da ko ba, mutanen Instagram kuna bibiyan mu, mutanen YouTube, har da kuma mutanen Facebook, haka zalika mutanen wato Tune In, duka muna muku wato godiya da kuma jimirin wato kallon mu a daidai wannan lokaci. Da fatan kuma wannan shiri yana ƙayatar da ku, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da Sarewa Radio International, wato ruhin sauti. Mustapha Haruna Musa, to kace daga karamar hukumar Takai da ke Kano kai tsaye kake kallon mu, to muna godiya sosai. Ibrahim Haruna, kai ma manga sakonka. Aljibab, akwai ce Aljibab, kai ne barka da shigowa da dai sauran wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci. Aminu Abubakar, kai ma mun ga sakonka, muna godiya sosai. Abdulaziz Ibrahima, mun ga sakonka inda ka ce kana kira ba a amsa ba. To ta WhatsApp za ka kira, kar ka manta da wannan layi dai ta WhatsApp za ku kira mu sai wato mu tattauna da ku a cikin shirin. Mustapha Dan Malam Husaini kace gaskiya kai dai kana mana fatan alkhairi ne dai bisa dukkan alamun. Abdulkadir Yahaya kace salam, ina tare da ku a kullum, to muna godiya. Adam Habo, Allah sana kira sunan daidai, kai ma kana kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Abdulaziz Ibrahim, mun koma gamuwa da sakonka na biyu. Muhammad Bashiru kace gaskiya yau ne na fara sauraron wannan gidan rediyo amma na ji daɗi sosai. To kade kace kana yi mana fatan alkhairi da kuma fatan ɗaukaka, muna godiya. Umar Muhammad na majiya, to kace na fara wato ni ma jiya na fara kallon ku Allah ya ƙara basira. To muna godiya sosai. S Umar Abokai ma kace gaskiyar lamari wannan gidan rediyo mai albarka ya ja mini jini lita 3, to saboda yanda kuke gabatar da shirye-shiryen ku abin akwai ban sha'awa. Allah ya ƙara basira. To muna godiya sosai, amma kada ya ja maka jini har lita 3 kam. Ya ja ko da rabin lita ne. To Ibrahim Haruna kace salam, Allah ya ƙara hazaka, amin. Mustapha Haruna, kai ma mun ga sakonka, godiya dubu. Kabir Usman kace salam, dan Allah idan kuna da to muna godiya, bari ba duk dai za a yi wannan insha Allahu. Kabiru Tike Haruna kwance kauran kana kallon ma daidai wannan lokaci a barci. Yakubu ko in ce Yakuba, kai ma barka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Ina Labari. Da fatan kuma za ku ci gaba wato da kasancewa da wannan shirin. To a halin yanzu ka aka ce laifin daɗi ƙarewa, a madadin kowa da kowa, musamman mutanenmu da suke tune in, musamman mutanenmu da suke wato Instagram, musamman mutanenmu da suke Facebook suke kallon mu a halin yanzu, musamman mutanenmu da suke wato duniya gaba ɗaya. Muna yi muku fatan alkhairi, muna kuma wato godiya da ainihin jimiri da kuma wato kallon mu da kuke yi a daidai wannan lokaci. Aka ce gobe ma rana ce, a kasance da mu gobe idan Allah ya kai mu don jin wani sabon shirin. A madadin kowa da kowa, su Halit Kamis ke sallama da ku daga nan Sarewa Radio International Studio B da ke nan ƙasar Jamus. Kar ku manta ku kasance da sashin mu kwance tashar mu, babbar tashar mu da ke can Amurka, don wato kasancewa da sauran shirye-shirye da ma wato kaɗe-kaɗe da muka yi muku tanadi a wannan daren.
Sarewa Radio, ruhin sauti.